ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah ta'ala, yau za mu gabatar da abin da ya sauwaka na bayani akan abin da ya shafi addu'a, saboda addu'a abu ne wanda take da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Saboda muhimmancinta da kimanta da matsayinta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira addu'a da al'ibada. Saboda muhimmancinta da matsayinta, a Ƙur'ani Allah ta'ala ke cewa wa ma qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah yake ce ma Annabi, ka gaya ma al'ummanka ba dan addu'an da suke yi ba da Allah ba ruwan shi da su. Sannan har wayo daga cikin abin da Allah ta'ala yake daɗa fito mana da nuna mana daraja da matsayi na addu'a. Addu'a tana daga cikin sababi da dalilin da ke sa Allah ta'ala ya kame daga halakar da al'umma. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah ta'ala bai halakar da kafiran da suke rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, saboda istighfari da suke da sunan addu'a da suke suna istighfari, ko da ko suna yin shi ba daidai ba da yanayi da wurare da lokuta da wasu hai'a wanda ke shari'a ba ta yarda da su ba, amma da tunda suna da wannan istighfarin yasa Allah ta'ala bai halakar da su ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce Allah bai zama ba zai musu addu'a azaba matuƙar kana cikin su, kuma Allah ba zai azabtar da al'umma ba matuƙar suna istighfari, suna neman gafara a wurin Allah ta'ala. Da fata Allah ya taimake mu. Addu'a na farko tana da ma'ana a luga, a harshen Larabci, wanda idan Laraba suka ce addu'a suna da ma'anan da suke nufi da ita. Malami ce da an ce addu'a ma'ahuza min madda dawa'a allati tadullu fil asli ala imalati shay'in ilayka bi sautin wa kalamin yakunu minka. Wa min hadha al asl addu'a fi ma'ana ar-ragaba ila Allah azza wa jalla. Da haka addu'a tana da ma'ana na har a luga, a harshen Larabci da amma ƙarƙashin madda na dawa'a allati tadullu fil asli ala al imala, wanda asali take nuni zuwa ga abin da ya shafi karkata zuwa ga wani abu. Na biyu, addu'a tana da ma'ana kuma istilahi a shari'a, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malamai aka tambaye shi, ake tambaye shi ma'anan addu'a a istilahi na shari'a, shine al-Imamu Tibi, yake cewa huwa izharu gayati tadallul, shine bayyanar da matuƙa na nuna ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, wal iftiqar ila Allah, da nuna buƙatuwa zuwa ga Allah, wal istikana, da nuna ƙanƙanta zuwa ga Allah ta'ala. Wa qala al-Manawi, al-Imam al-Manawi, shi kuma da aka tambaye shi sai yake cewa addu'a a shari'a shine huwa lisanul iftiqar, shine harshe na nuna buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala, bi sharhil iftirar, ta hanyar bayyanar da kana da buƙata a wurin Allah ta'ala. Wasu ka ce kuma addu'a shine shafi'ul haja, shine abin da yake ceton buƙatan mutum, sannan wa nujuhaha, sannan kuma shine abin da ke sanya ka samu biyan buƙata, ka samu abin da kake nema na wannan buƙata ɗin naka. Wasu kuma da aka tambaye su ma'anan addu'a a shari'a suka ce talabu kashfil gumma, shine mutum ya nemi a yaye mishi wani damuwa da baƙin ciki a wurin Allah ta'ala, da fata Allah ta'ala yaye mana damuwa da baƙin ciki. Abu na gaba, malamai suka ce addu'a ta karkasu kashi-kashi. Malami ke cewa lafzud du'a wa da'awa ila fil Qur'anil Karim yatanawalu ma'anawaini. Yace lafazi na addu'a da da'awa a Qur'ani, a lafazin Qur'ani yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Na farko akwai du'a'ul ibada, na biyu kuma akwai du'a'ul mas'ala.
Yace wa du'aul mas'ala huwa talabu ma yanfa'u da'i, shine neman abin da zai amfanar da wanda yake addu'a, yake kira zuwa ga Allah ta'ala. Wa talabu kashfi ma yadurru, da kuma neman a yaye mishi abin da yake cutar da shi. Wa daf'u, da kuma tunkuɗe mishi duk wani abin da yake damunsa. Wa kullu man yamliku dhurra wan naf'a, malami ce dukkan wanda ya mallaki tunkuɗe maka cuta da janyo maka amfani, fa innahu huwal ma'budu bi haqqin, to lalle wannan shine abin bauta da gaskiya, shine Allah ta'ala. Amma du'aul ibada, amma addu'an da ake ce mata du'aul ibada, sai ce fa huwa alladhi yatadammanu thana ala Allah ta'ala bima huwa ahluhu, shine abin da ya ƙunshi yabo zuwa ga Allah ta'ala da abin da Allah ta'ala ya cancanta a yabe shi da wannan abu din. Wa yakuna mashuban bil khawfi wa raja, kuma yana kasancewa yana tafiya ne tare da al khawfu wa raja, tsoro na azaban Allah da kuma kwaɗayi na samun rahama a wurin Allah ta'ala. Malami cewa du'a fil Qur'an, addu'a Qur'ani, yuradu bihi hadha taratan, wani lokaci yana zuwa da ma'ana ta addu'a'ul mas'ala, wa hadha taratan, wani lokaci za ka ga ya zo da ma'ana na addu'a'ul ibada. Wa yuradu bihi majmu'ihima wa huma mutalazimani, kuma sukan yana nufin gabaki ɗaya, wani lokaci suka zo suna lizimtan juna. Da haka fal abdu, shi bawa, ya da'u lin naf'i, yana addu'a saboda Allah ya bashi wani abin da zai mai amfani, aw dafa'i darri, ko kuma Allah ya tunkuɗe mishi wani abu wanda yake mai cuta, wani abu wanda yake na damuwa. Da haka ko da yaushe bawa idan ka ga addu'a, to ɗayan biyu ne: ko dai addu'a ne na Allah ya kawo mishi wani abu mai amfani, ko kuma ya addu'a ne na Allah ta'ala ya tunkuɗe mishi wani abu wanda yake cuta ne ko damuwa a tare da shi. Da haka malam ya ce du'a'ul mas'ala wa yad'u khawfan wa raja du'a'ul ibada. Da yake cewa shi addu'ar mas'ala shine mutum zai riƙa roƙon Allah ta'ala yana kwaɗayin rahaman Allah kuma yana tsoron azaban Allah ta'ala. Sai yake cewa du'a'ul ibada, fa kullu du'a'in ibada mustalzimun li du'a'il mas'ala. Yace dukkan addu'a ibada ce, kuma dukkan addu'an da ta zama ibada ce tana lizimtan addu'a wanda take na mas'ala. Yace wa kullu du'a'in mas'alatin mutadamminan li du'a'il ibada, haka dukkan wata addu'a ta mas'ala ita ma ta ƙunshi addu'a wanda yake na ibada. Wa qad warada al-ma'anayani jami'an fi qawlihi ta'ala, ya ce haƙiƙa gabaki ɗaya dukkan su sun zo da ma'anoni guda biyu a cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah yake cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi Allah ubangijinku kuna masu ƙasƙantar da kai, kuma roƙon ku yi shi ne a ɓoye. Ku sani innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah ta'ala bai son masu ƙetare iyaka, masu wuce wuri. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan gyaruwanta. Wada'uhu khawfan wa tama'an, kuma ku roƙi Allah kuna masu tsoron azaban Allah kuma kuna masu kwaɗayin rahaman Allah ta'ala. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahaman Allah kusa take ga masu kyautata ibada zuwa ga Allah ta'ala. Amma qauluhu subhana, amma faɗin Allah da yake cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, inda Allah ke cewa idan har bayina suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu lalle ina kusa da su, kuma ina amsa addu'an mai kira a duk lokacin da ya roƙe ni. Da haka malami ce fa innahu yatanawalu naw'ayil du'a aidan, wannan aya ta ƙunshi dukkan bangarori na nau'i guda biyu na addu'an, du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala din. Wa bi kulli minhuma fussiratil aya, kuma kowane daga ciki an fassara wannan aya, ma'ana kowane daga ciki ya zo da ma'ana a cikin wannan aya din. Yana suka ce al-ma'ana utihi idza sa'alani, da Allah ta'ala ta ya ce ujibu da'awatad da'i idza da'an, bi ma'ana shine zan bashi idan har ya roƙe ni. Wakila suka ce ma'anan shi shine uthibuhu idza abadani, shine zan bashi lada idan ya bauta mini. Da haka wal qaulani mutalazimani, dukkanin su zantukan guda biyu duka zantuka ne masu lizimtan juna. Wa min zalika qauluhu subhana, daga ciki akwai faɗan Allah da yake cewa qala rabbakum ud'uni Astajib lakum, inda Allah ke cewa, Allah ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Walakinahu fi du'a'il ibada azhar. Malamin ce sai dai a cikin addu'an ibada ya fi bayyana. Wali hadha aqabahu, saboda haka sai Allah ta'ala ya ta'aqibi, ya biyo baya da bayani, yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da roƙon Allah ta'ala. Sai malami cewa qad fussira du'a fil aya bi hadha wa bi hadha. Haƙiƙa an fassara addu'a a wannan ayan da ma'ana ta addu'a ta mas'ala da kuma ma'ana ta addu'a ta al'ibada. Wa amma qawluhu subhana, amma faɗa Allah da yake cewa innal ladhina yad'una min dunillah, lalle waɗanda suke kira suke roƙon wani Allah ta'ala, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Waɗannan da suke roƙo suke kiransu ba za su iya halitta daidai da ƙuda ba, ko da ko sun yi taron dangi ne tarayya akan su halitta ƙuda, ba za su iya ba. Malam ya ce fal muradu bihi du'aul ibada, abinda ake nufi a nan shine addu'a na ibada, almutadamminu du'aul mas'ala, wanda yake ta ƙunshi addu'a ta mas'ala. Wa amma qawluhu subhana, amma faɗa Allah da yake cewa fada'ullaha mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah, ku kira Allah kuna masu tsarkake addini zuwa ga Allah. Sai ce fa haza huwa du'aul ibada, wannan shi ma ya zo ne da ma'ana ta addu'a na al'ibada a cikin wannan aya ɗin. Fa haza huwa du'aul ibada, wal ma'ana shine ibuduhu, ku bauta ma Allah wahda shi kadai, wa akhlisu ibadata, ku tsarkake ibadan shi zuwa ga Allah. Wa zalika bi khilafi qawlihi ta'ala, wannan ya zo a bisa sabanin faɗin Allah da yake cewa ud'u shuraka'akum, ku kira abokan tarayyan naku, fada auhum falam yastajibu lahum, za su kira su, Allah ce ba za su taɓa amsa ma wannan kiran nasu ba. Haka duk roƙon da za su yi musu ba za su taɓa amsa musu ba, ba za su taɓa biyan musu buƙatunsu ba. Wa zalika bi khilaf ma nake cewa fa hadha du'aul mas'ala, wannan ya zo ne a ƙarƙashin ma'ana na du'aul mas'ala. Yubakkituhum ta'ala, Allah ta'ala yana tabar da su, yana kunyatar da su. Wa yukhzihim, yana tabar da su yawmal qiyama, ranar qiyama, bi an yaro, ta yanda za su ga anna shuraka'ahum, lalle abokan tarayyan su, la yastajibuna li da'awatihim, ba za su amsa ma kiran da suke kiransu akai ba. Da haka Allah ta'ala yana nuna dukkan wanda ya je yana roƙon wani Allah, yana kiran wani Allah, yana neman wani Allah ya biya mishi buƙata, to har abada ba zai taɓa biyan mishi buƙata ba. Ashe kaga daga cikin wannan aya abin da take nuna mana shine addu'a ibada ce, ba a haɗa Allah da kowa a cikin ibada. Da haka idan kai ma Allah ta'ala shirka a cikin addu'a, kana kiran Allah kana kiran wani Allah, kana roƙon Allah kana roƙon wani Allah, ko kuma kana roƙon wani Allah neman biya buƙatan da Allah kaɗai zai iya biyan maka wannan buƙata, to duka waɗannan shirka ne, Allah ya kare mu. Malam ya ce addu'a tana da fa'idoji masu yawa. Daga ciki akwai fa'idoji a ƙarƙashin ɓoye addu'a. Wannan idan muka koma ƙarƙashin ayar da Allah ta'ala yake umarni da yin addu'a a ɓoye, inda yake ta'udu rabbakum tabarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Da haka ku roƙi Allah ta'ala ubangijinku kuna masu ɓoya, kuma ku sani Allah bai son i'tida, bai son ƙetare iyaka da ta'addanci. To sai malami ke ce mana ƙarƙashin ɓoye wannan addu'a yana da fa'ida mai yawan gaske. Laqad amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ikhfa'i du'a. Haƙiƙa Allah ta'ala yayi umarni da a ɓoye addu'a a cikin ayan nan na cikin suratul A'raf da yake ta'udu rabbakum tabarru'an wa khufiya. Wa du'a huna wa in kana yashmalu nau'ai du'a. Addu'a nan ko da ko za mu ga cewa ya ƙunshi dukkan ɓangarori na addu'an du'a'ul ibada ce ko du'a'ul mas'ala. Sai ka ce illa annahu zahirun fi du'a'ul mas'ala al-mutadammin du'a'ul ibada. Sai dai a zahiri za mu ga ayan tana magana ne akan addu'an mas'ala, amma ta ƙunshi har addu'a na ibada din. Wali hadha amara bi ikfa'ihi, saboda haka Allah ya umarni da a ɓoye addu'a, wa israrihi, a sirrantar da shi. Wa fi hadha al-ikhfa, a ƙarƙashin wannan ɓoyewa ɗin akwai fa'idoji wanda yake masu yawan gaske. Kafin mu je fa'idojin da malam ya nuna mana, dama yana daga cikin ladubba na yin addu'a shine kar ka riƙa ɗaga murya, kana ɗaukaka murya, kana ihu, kana harguwa, kana hayaniya ko kwarmato. Da haka wannan ba shi daga cikin ladabi Na addu'a. Daga cikin ladabi na addu'a shine akwai ɓoyewa. Kafin mu je daga cikin fa'idoji da malam ya kawo mana, ga wani kissa a taƙaice na Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Yana karantar da mu da nuna mana yanayin irin yanda ake son mutum ya roƙi Allah ta'ala, irin yanda ake son mutum ya ladabtu wurin yin addu'a. Kuma daga cikin ladabi na addu'an da zai nuna mana muhimmancin shi da yanda ake shi ne addu'a a asirce, a ɓoye. Malami cewa hahuna allamana Zakariya alaihi salatu wassalam adabul liddu'a. A nan ga Annabi Zakariya zai nuna mana wani ladabi daga cikin ladubban addu'a. Fa awwaluha, na farko, ai Annabi Zakariya Allah ta'ala ya raya shi na wani tsawon lokacin da yake bai da ɗa, bai haihu ba, ya kai wani shekarun da yake na yanke ƙauna da tsammani daga haihuwa. Amma duk da haka sai Allah ta'ala ya farar da wani al'amari lokacin da Allah ya ƙaddara Annabi Zakariya da zai riƙe Nana Maryam alaihi salatu wassalam. Ya riƙe ta, yana kula da ita. Wani lokaci idan ya shiga wurinta sai ya ga Allah ta'ala ya kawo mata abincin da ba a samu a wannan lokaci ɗin, kuma ga abincin. Sai ya zama in lokaci ya canza, abin da bai samu a wannan lokacin sai ga kuma an samar da shi. To ta nan sai ya gane lalle wannan abin yana da alaƙa da irin rayuwar da yake ciki da halin da yake ciki. Ya ga akwai nau'i na tashbihi da irin yanayin da yake ciki da wannan abin da yake faruwa. Sai gano cewa to duk da shi ma ya kai wani mataki, ya kai wani matsayin da yake ya wuce lokacin haihuwa, matan shi ta wuce lokacin haihuwa, to tunda ko ga Allah ta'ala yana kawo abincin da yake ba lokacin shi ba, kuma an samar da shi a wannan lokacin da ba lokacin shi ba, sai gane to shi ma Allah ta'ala duk da ya wuce lokacin haihuwa, Allah zai iya ba shi haihuwa. A nan take Allah ta'ala yake cewa, a nan take hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. A nan take annabi ya daga, Annabi Zakariya ya addu'a. To daga cikin abubuwan da ya shine wanda ya zo a cikin kissa na Suratu Maryam, inda Allah ta'ala ke cewa izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba wa lam aku bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira wa qad balagtu min al-kibari itiya. To sai malam zai fito mana da fiqhun da ke ƙarƙashin wannan aya da fa'idodin da za mu gane, mu fahimta, mu ƙaru da su a ƙarƙashin fa'idan da ake samu na ɓoye addu'a. Kuma ɓoye addu'a ɗin nan da rashin ihu da hayaniya da kwarmato wurin yin addu'a, rashin yin hakan yana daga cikin ladubba na yin addu'a. Daga murya da ihu wurin yin addu'a ba shi daga cikin ladubba na yin addu'a. Kuma ladubba, idan ka bi ladabi na addu'a, yana daga cikin sababin da ke sa Allah ta'ala ya karɓi addu'anka. Idan muka kalli wannan aya da muka ji a cikin Suratu Maryam, farko malami ke cewa izna da rabbahu nida'an khafiya. Allah ya ce ka ambata musu lokacin da ya kira ubangijin shi kira wanda yake khafiyan, a ɓoye. Ma'ana nada ɗin nan ai da'a rabbahu ni du'a'an khafiya, ya roƙi Allah ubangijin shi roƙo wanda yake a ɓoye. Sai malam yake cewa asarra Zakariya biddu'a, Annabi Zakariya sai ya ɓoye, ya asirta addu'ansa. Wa haka za yanbaghi an yakuna al-aghlab min amr du'a, ya ce haka kuma ya kamata ya kasance mafi yawa, mafi rinjaye na al'amari na addu'a. Wa hiya al-ikhfa, shine ɓoyewa. Qala ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wannan na farko kenan. Na biyu, azhara da'afahu wa inkisarahu li khaliqihi wa maula, sai ya bayyanar da rauninsa da gazawansa da kasawan shi a gaban mahaliccin shi, majibincin al'amarinsa shine Allah ta'ala. Duk lokacin da ka je kana neman wani abu a wurin wani, sai kana nuna mishi girman kai da isa, kana nuna mishi shi ba wani abu ne ba, kana nuna mishi bai isa ba, kafi shi, ta ya za a iya baka abin da kake nema a wurinsa? Kaga ashe Allah ta'ala dole ne sai ka kaskantar da kanka a gaban shi, sai ka yi tawalu'u, sai ka nuna kai mai rauni ne, mai gazawa ne, sai ka nuna kai mabukaci ne a wurin Allah ta'ala. Ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da zai roƙi Allah a halin da yake ciki na rashin abinci ga yunwa, cewa rabbi bima anzalta ilayya min khairin, sai ya ce faqir. Dan haka dole sai ka kaskantar da kanka, ka mika wuya zuwa ga Allah ta'ala, ka yi tawalu'u.
Da haka daga ciki Annabi Zakariya na farko ya yi addu'a sai ya a asirce. Na biyu, sai ya nuna raunin shi da gazawan shi da kasawan shi a gaban Allah mahaliccinsa. Ta wani hanya? Sai yake cewa wurin da yake cewa inni wahanal azmu minni, ya Allah, ƙasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ra'su shayba, ga kaina ya koma ya cika da hurhura. Kaga wannan duk alamu ne na rauni akan rauni, alama ne na cewa ya kai wani mataki, ya kai wani gaba, wani matsayin da in dai maganar haihuwa ne, to a ɗabi'ance maganar iya haihuwa a wurin shi ba a maganar ta ma. Na biyu, tawassala ila Allah ta'ala bi sabiqi ihsanihi ilai, sai ya tawassuli zuwa ga Allah. Tawassulin da ya zuwa ga Allah, sai ya tawassuli da wasu abubuwa da Allah ya mishi na rahama da jin ƙai da kyautatawa da falala wanda ya gabata, sai ya dawo da waɗannan abubuwa ya tawassuli da su a wurin Allah ta'ala. Kaga wannan alama ne da ke nuni na me? Na farko, mai godiyan Allah ne, ba mai butulci ne ba. Amma duk mutumin da ka ɗauka ka bashi ya butulce, ka ƙara bashi ya butulce, ta ya za a yi gobe kuma ka ƙara masa? Ashe dole daga cikin ladubba hanyar da ake bi wurin roƙon Allah ta'ala, idan ka bi wannan hanya, to dole sai ka zama mai godiyan Allah akan ni'iman da Allah ya maka wanda ya gabata. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya nuna mana makamancin haka shi ma a lokacin da Allah ta'ala ya bashi nubuwa, ya bashi annabtaka, ya bashi mulki a ƙasar Masar. Sannan kuma Allah ya mishi ni'ima da baiwa da dawowa da iyayen shi, ya kawo su da ƴan uwansa ya haɗa su. Mai Annabi Yusuf ya koma ya ce nan take? Ya ce rabbi innaka qad ataitani minal mulk. Kaga wannan shine al-i'tirafu bin ni'ma. Ya yi itirafi da ni'ima, kuma zai tawassuli da wannan ni'iman da Allah ya mishi a baya. In ya tawassuli da wannan ni'iman ya roƙi Allah, sai Allah ya biya mishi wata buƙata a gaba. Rabbi innaka qad ataitani minal mulk. Kaga bai butulci ba. Innaka qad ataitani minal mulki, sai ce wa allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka karantar da ni, ka sanar da ni sanin fassarar mafarki, fatirar samawati wal ard. Kaga kuma yanzu zai ya koma bayan yayi itirafi da ni'ima, zai yi tawassuli da shi, sannan kuma yanzu sai ya kawo kuma yabo zuwa ga Allah ta'ala, shi ma zai yi tawassuli da yabo a wurin Allah. Fatirar samawati wal ard, ya ce anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Menene yanzu yake so ya roƙa Allah kuma ya mishi? Sai ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga sai ce Allah ka ɗauki raina ina musulmi, ka haɗa ni da mutanen kirki. Kaga daga nan shi ma Annabi Yusuf ya karantar da mu daga cikin ladabi na addu'a itirafu bin ni'ima wa sana'u ala Allah azza wa jalla. Da haka matsala na abin da ya shafi addu'a matsala ce wanda take da faɗi, sai dai sauran mun jijji su wurin malamai. Wannan za mu ji abin da ya sawwaka ne li ba'afi, sannan kuma wa ajazi, saboda rauni na da kuma gazawa da kasawa da kuma karanci na abin da nike da shi wanda bai kai cikin cokali ba. Allah ya taimake mu. To da haka Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a nan mun ji ta yadda yake nuna, na farko yana nuna yana da rauni a wurin Allah ta'ala, sannan kuma gashi yanzu yana tawassali zuwa ga Allah da abin da Allah ya mishi a baya na ni'ima, shine cewa lam aku bi du'aika rabbi shaqiya, ba zan kasance dangane da roƙonka ba marashin arziki ba ya Allah. Ai ya rabbi innaka karimun, ya Allah kai mai karamci ne, jawadin, sannan mai kyauta ne, mai baiwa ne. Lam taj'alni shaqiyan, baka sanya ni marashin arziki ba, bin raddi, ta hanyar da zan roƙa ai watsi da wannan, wal hurmani, da a haramta a ƙibani abin da nake roƙo. Fa kullu shay'in sa'altuka a'taytani minhu, duk abin da na roƙe ka a baya ka bani, to ina wannan zan yi tawassuli da wannan, shi ma wannan da zan roƙa Allah ta'ala ka bani. Wa kullu ma da'autuka bihi, da abin da na roƙe ka da shi, faqad ajabtani, ka amsa mini. Fala tamna'ani, kar ka hana ni, ya sahibal fadl, ya ma'aboci falala, wa ya sahibul ihsan, ya ma'aboci kyautatawa, min fadlika, na falalanka, wa ihsanika, da kyautatawanka. Na huɗu, bayyanar illa min su'alihi wa awdahaha, sai ya bayyanar da to wannan roƙon da ya zo zai ma Allah ta'ala, duk waɗannan abubuwa da yake zuwa ga Allah ya ɓoye addu'a, ya yi ta a hankali, bai hayaniya ba.
Na biyu, ya bayyanar da raunin shi a gaban Allah Ta'ala. Na uku kuma, ya yi tawassuli da ni'iman da Allah Ta'ala ya masa, sannan kuma da duk wasu abubuwa haka, da roƙon Allah da bambaɗanci da sauransu da yabo zuwa ga Allah duk yayi. To sai ya bayyana to ga dalilin ma da yasa zai roƙi Allah Ta'ala. Wahiya illa shar'iyya, kuma dalilin na shari'a ne. Daga cikin abin da ake so ka yawaita roƙo da addu'a, ya zama na wannan abin yana da alaƙa da shari'a. Idan za ka roƙi kuɗi ne, ba kawai ka roƙi kuɗi kawai don ka zama mai kuɗi, ka zama mai jin daɗi, ka zama mai hawa motocin da ka ga dama ba, ka gina irin gidajen da kake so ba, ka riƙa taƙama, kana fankama, kana alfahari, kana feleke da ji da kai da nuna isa a anguwa da nuna kafi kowa, ka riƙa abin da ka ga dama, ka bige wanda ka ga dama. Ba wai ka roƙi kuɗi kawai don haka ba. A ka roƙi Allah ya baka arziki saboda wata maslaha na shari'a, ya baka arziki don ka yi ma addini hidima, ya baka arziki don ka taimaki bayan Allah, ka taimaki 'yan uwa, ka taimaki musulmai, don ka yi amfani da dukiya wurin neman gidan aljanna. Wannan ya zama yana daga cikin duk abin da za ka roƙa, ya zama yana da maslaha na addini, yana da maslaha ta al'umma da musulmai gaba ɗaya. Da haka Annabi Zakariya bai yi addu'a kawai don wani abu ƙarshen kansa ko wata buƙatan kansa ba, ko don kar a goranta mishi a ce ya mutu bai bar ɗa ba, ko a ce mai yankakken baya, duk ba don wannan yi addu'an ba. Da haka sai daga cikin ladubba na addu'a sai yake ƙara bayyana mana dalilin da ya sa ma ya yi wannan addu'a ɗin, shine illa a shari'a, dalili wanda ke na shari'a, laha wajhun mahmud, wanda take da fuska abin jin daɗi da yabo da godiya. Ala wahiya, shine sai ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i. Ya Allah, ina tsoro ne da gudu na magadana, na ƴan uwana waɗanda za su zo a baya na ƴan uwan shi. Sai ta ai khiftu min aqaribi, ina tsoron makusantana ne da sauran ƴan uwana, Allah yuqimuddin, kar ya zama na a waye gari ba sa tsayi da addini yanda ya kamata, ba sa kula da addini yanda ya kamata, min ba'adi, a bayana, wala yaqumu bi amrika, ba su ya zama a waye gari su ki tsayuwa da kula da al'amarinka, addininka. Da haka fa aradtu ya rabbi waliyan, ina son ka bani wani magaji, min zurriyati, daga cikin zurriyata, yarithu ilmi, wanda zai gaji ilimi na, wa nubuwati, wanda zai gaji annabtakata, wa yaquma fi qaumi, ta yanda zai tsayi a cikin al'umma na, bil adli, da adalci, wal ihsani, da kyautatawa, wa yuqima amraka, tsaye da al'amarinka, wa yura'i hududaka, a tsaya a kula da dokokin da ka sanya, ya zama ana kula da dokanka, cewa ana gudanar da wannan duk abin da ka ce a tsare ana tsarewa. Kaga ashe roƙon nan da ya yi ne saboda maslaha na addini. To don haka idan za ka roƙi Allah ya baka zuriya, ya baka ‘ya'ya, to kar ka roƙa ne saboda kawai alfahari, kar ka roƙa saboda taƙama, kar ka roƙa saboda isa, kar ka roƙa saboda ka riƙa in ka tono faɗa, ko kuma idan ka yi rigima da 'yan anguwa za a ƙyale ka saboda kana da 'ya'ya 'yan ta'adda, kana da 'ya'ya masu ƙarfi, kana da kaza, za a riƙa ɗaga maka ƙafa. A kar kai haka. Idan za ka roƙi ɗa, ka roƙa ne saboda maslaha na addini. Wannan sai Allah Ta'ala ya baka ɗan da ka roƙa kaza, sai a baka wanda ya fi ma abin da ka roƙa ɗin. Amma ka zo kana baka samu ɗa ba, hankalinka ya tashi, ka kasa damuwa, ka kasa haƙuri, ka kasa mai da al'amari zuwa ga Allah, ka shiga nan, ka fita can, ka je can, yau baka gidan tausayinka da sauƙi, gobe baka gidan gobe da nisa, jibi baka gidan wane mai kaza, mai wane ne, mai duk buge-buge yan bori ne, kana neman ɗa. To ɗan bori ya yi hanya an baka ɗa, wani ɗan kake tunani ko za a baka? Wani ɗan ne kake tsammani za ka samu idan ka samu ta hanyar yan bori? In har ɗan bai fito aljani ga baki ɗayan shi ba, amma daga ganin shi sai kaga yayi kama da siffan aljanu, sai ka gan shi da wani irin nau'i da halayya da ɗabi'a na aljanu. Aljanun ma ba wai na garin ba, irin su na kada, irin su wane ne da sauransu, duk irin jinnin nan da yan bori ke amfani da su. Sai a waye gari ya koma ya zama maka alaƙaƙai, ka koma ka dinga shan wahala, ka koma kana nadama da dana sanin ina ma a ce Allah ma bai yo shi ba. To da haka duk abin da zaka roƙa ya zama akwai maslaha na addini, akwai maslaha ta al'umma. Ya zama na wani abin da zaka roƙa ba wai buƙata ne naka na ƙashin kankan kaɗai zaka kalla ba, a ka kalli waɗannan abubuwa ɗin. Da haka malami ke cewa abu na biyar daga cikin abin da za mu ƙara fahimta daga cikin Fa'idan da za mu samu ƙarƙashin duk dai abin da ya shafi ɓoye addu'a da Annabi Zakariya ke karantar da mu shine lam yatlubul walada lil tabahi, ba ya nemi ɗa don ya riƙa alfahari ne da shi ba, ko ya riƙa takama, ko ya riƙa ji da kai da girman kai da nuna isa ga mutane ba. Ba ya nemi ɗa don saboda sharri, wani sharri ne ba, ko don wani abubuwa wanda ke marasa kyau ne ba. Walakinahu talabal walada kama qala, ya nemi ɗan ne kamar yadda ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, wanda zai gaji iliminsa, ya gaji annabtakansa, ya gaji annabtaka da ilimi na iyalan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Walam yatlub waladan shariran, bai nemi a bashi kowane iri ba. Kasa wani zai ce kowane irin nema a bashi, sai a bashi kowane irin ya zo kuma ya dinga kuka. Allah ya kare mu, Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce waj'alhu rabbi radiyan, kuma ka sanya shi wannan dan ya zama na radiyan, wanda yake abin yadda. Malam ya ce fahina idin sadarat hadhihi da'awa as-salihah, a wannan lokacin wannan addu'a ta gari ta kware ta zo, addu'a mai kyau, laysa fiha ithmun wala qati'a, babu zunubi ko laifi a cikin ta, babu yanke zumunci, rahima sadarat, babu yanke wani zumunci. Sadarat hadhihi da'awatu tayyiba min nabiyyin, kuma wannan addu'a mai kyau gashi ta zo daga bakin wani annabi taqiyin, mai takawa, khashi'in lillahi, mai khushu'i da kaskantar da kai da tawalu'u zuwa ga Allah ta'ala. Ya da'uhu, gashi yana roƙon Allah ta'ala, bainar ragaba war rahaba, yana roƙon Allah, yana kwaɗayin rahaman Allah ta'ala, yana fatan rahama, kuma yana tsoron azaban Allah ta'ala. Wannan shine duk karantarwar annabawan da suka gabata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da magabata na gari. Addu'a da ibada ka yi ta bainal khawfi war rahaba, ka yi ta kana ragabatan wa rahaba, kana kwaɗayin rahaman Allah, kana tsoron azaban Allah ta'ala. Da aka yadda uhu mutazallilan munkasiran, yana roƙon Allah yana mai kaskantar da kai, ya roƙi Allah ta'ala yana mai nuna ƙanƙancinsa. Ya da'u rabbahu bi salahi dhurriya, yana roƙon ubangijin shi da gyara da salahi da inganci na ƴaƴayen shi da zuriyarsa. Ya da uhu kai yuqamu din, ya roƙe shi ya bashi zuriyan da yake dan a tsaye da addini, wa ta'alu kalimatallahi, kuma kaliman Allah ta ɗaukaka. Ya da'uhu mutawassilan ilaihi bi sabiqil ihsan, ya roƙi Allah ta'ala yana tawassuli zuwa ga Allah da kyawawan ayyuka da suka gabata. Tawassuli da kyawawan ayyuka yana daga cikin abin da ke sa a karɓi addu'a. Akwai misalan da suka gabata wanda yake masu yawan gaske. Akwai hadisi mashhuri yana na a cikin Riyadus Salihin da sauran littafan hadisai na salafatul ladina awahumul mubitu ila gharin, mutane guda uku nan da dare yayi musu suka shiga kogo za su kwana, matsala dutse ya zo ya danna kofan kogon. Da me suka yi tawassuli Allah ya buɗe musu kofan wannan kogo? Shine sun yi tawassuli ne bisalihil a'mal, sun yi tawassuli ne da kyawawan ayyukansu. Ashe kaga dole idan kana sai ya zama kana da abin da zaka roƙon Allah da shi ya karɓar maka addu'a, to ka riƙa kyawawan ayyuka. Amma baka da aiki mai kyau, aikin ka munana ne marasa kyau, sai ka daga hannu ka ce Allah buɗe mun dan wani, Allah zai yi? Ka ƙi aiki mai kyau, ba kai aiki mai kyau ba, ayyukan ka munana ne marasa kyau, sai kuma ka roƙi Allah ka ce buɗe maka dan wani. To wannan ba shi daga cikin karantarwar annabawa. Karantarwar annabawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana tawassuli ne da kyawawan ayyuka. Daga cikin kyawawan ayyuka akwai son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana tawassuli shi ma da son Annabi, saboda son Annabi ibada ne, wajibi ne ga dukkan musulmi. To in dai kana son shi da gaske, zaka iya tawassuli da son shi, Allah ta'ala ya biya maka wasu bukatu naka. Da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce bi misli hadhihi da'awa an tujaba. Malam ya ce kwatankwacin irin wannan addu'a ita ce fa wanda ake karɓa. Fa inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah yana karɓa ne daga masu takawa, masu tsoron Allah ta'ala. Shi yasa Allah ke cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A wani wuri ke cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. Fa ujiba da'awata Zakariya, da haka sai aka amsa addu'an Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Wa utiya afdala mimma sa'ala, aka bashi mafi wanda yafi ma abin da ya roƙa din, wanda yafi wannan. Wa khairan mimma sa'ala, aka bashi wanda yafi zama mafi alheri fiye da abin da ya roƙa. Wa akthara mimma sa'ala, mafi yawan abin da ya tambaya sai aka ƙara mishi, aka daɗa mishi. Qala ta'ala, Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya Lam naj'al lahu min qabl samiyya. Allah ce ya kai Annabi Yahaya, muna maka bushara da wani ɗa, ɗan nan kuma tun kafin ma ya zo wannan ɗan da za mu baka ɗa ne wanda yake mai albarka, ɗa ne kuma wanda sunan shi ma Yahaya, sunan kuma ba a taɓa kiran wani da sunan kafin shi wannan ɗan naka ba. Kuma wannan Yahaya da ake maka bushara da shi, Yahayan ba wai ma ya tsaya kawai mutumin kirki ne ba, annabi ne wanda Allah ta'ala har ma yake bayani lokacin da zai ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyan wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana wa barran bi walidayhi wa lam yaj'alhu jabbaran shaqiya. Allah ta'ala ya nuni akan ma dan da aka bashi annabin kirki ne, taqi ne, bawan Allah salihi ne, nagari ne, sai Allah ya bashi annabi akan shi ya roki a bashi ma mutumin kirki ne ma wanda ko ba annabi ba. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyan hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyan, kuma aka bashi da wanda yake nuna shafaqa ila walidayhi, dan da yake nuna tausayi da ƙauna da so zuwa ga iyayensa, dan da yake nuna jin kai da da'a zuwa ga iyayensa. Malami ke cewa ai ja'alnahu za hananin wa za zakatin, wal hananu huwa al mahabba wa shafaqa li walidayhi wa li ahli al iman. Aka bashi dan da ke son iyayensa, yake tausaya ma iyayensa, yake jin kan iyayensa, yake biyayya zuwa ga iyayensa. Kaga an bashi dan da yake ƙauna yake so. Duk wani mutumin kirki a duniya irin wannan dan yake ƙauna yake so. Allah ta'ala ya azurta mana irin su. Malami cewa zakatu shine at-tahara, da Allah ta'ala cewa wa zakata shine at-tahara, tsarkakakke, min adh-dhunubi, wanda aka tsarkake shi daga zunubi da laifuka. Wa zakatu kazalika, kuma zakatu kuma ana fassara shi da al'amalu salihi, yaro wanda yake mai aikata aiki nagari mai kyau, wa kana taqiyan, sannan gashi kuma taqiyi ne mai tsoron Allah ta'ala. Da haka Ibnu Kathir, Allah ya ji kansa, ya ce tsahura, da haka falam ya amal bi dhanbin, ɗa ne wanda aka tsarkake shi, bai taɓa aikata wani zunubi ba tun daga zuwan shi duniya har ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Ƙarin daɗin daɗi kuma a daraja da matsayi da kuma falala da ɗabi'a mai kyau, sai Allah ta'ala ce wa barran bi walidayhi, kuma mai tsananin tsaban biyayya zuwa ga iyayensa. Da ka haifi shugaban ƙasa bai maka ɗa'a, bai maka biyayya, ko maka haifi talakan da yake maka ɗa'a da biyayya. In ba haka ba, sai ka zauna lafiya da kwanciyar hankali da talakan nan da ke maka ɗa'a da biyayya, hankalinka kwance, ke ta rayuwa cikin kwanciyar hankali, ba wani damuwa da sauransu. Amma ka haifi shugaban da bai ƙasan da bai maka ɗa'a da biyayya, to in ba ya sa'a ba, kana ji kana gani ga dukiyar, sai baƙin ciki da hawan jini ya kashe ka. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Da haka Allah ce mai tsananin da'a da biyayya ne ga iyayen shi, walam yaku jabbaran asiya, kuma ba tandararre ne ba, sannan kuma ba mai girman kai ne ba, ba kuma mai sabon Allah ne ba. Wa salamun alaihi yawma wulida, kuma aminci ya tabbata a gare shi tun daga ran da aka haife shi, wa yawma yamutu, da ran da zai mutu, wa yawma yub'athu hayyan, da ran da za a tayar da shi yana da rai. Da haka fa haka za fadlullahi, haka dai falalan Allah take, za ka same ta idan har ka bi karantarwan Allah, ka bi karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa haka za ni'amillah, wa haka da ni'aman Allah take. Wa bi mithli hadha tujabu da'watul muttaqin, da kwatankwacin irin wannan bin wannan salo da bin wannan yanda irin a yanda Annabi Zakariya nuna mana, to ake amsa addu'an masu takawa. Da haka falyaqal zalikal alimun, waɗanda yake masu ilimi, masu sani, masu tunani, lalle su gane haka, su fahimci haka. Wal yafham zalikal muttaquna, masu takawa su fahimci haka. Wal yadhakar zalikal abidun, masu ibada da bauta su riƙa tunawa da haka. In ban manta ba, sai dai duk a ƙarƙashin haka malam mun ji ya ce mana ɓoye addu'a tana da fa'idoji wanda yake masu yawa. A taƙaice, idan muka kalli kawai wannan abu da aka kawo mana dangane da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo addu'a yake ɓoya, za mu ko a nan za mu fahimci fa'idoji wanda yake masu yawa ɗin. Amma daga cikin fa'ida da wannan malamin shi kuma ya kawo fa'idoji masu yawan gaske wanda aƙalla za su iya kaiwa guda 10 a ƙarƙashin fa'ida na ɓoye addu'a, sai dai ban san yanayi na lokacin ba, kar mai ta tafiya ban kai wani wurin ba. Daga cikin fa'idodin da ya kawo da ake samu ƙarƙashin ɓoye addu'a, yake cewa annahu a'zamu imanan li ilmi sahibihi anna Allah yasma'u du'a'ul khafi.
Wannan yana daga cikin abin da yake mafi girma da yake nuni ga imani na wanda yake addu'a. Lalle ya san cewa Allah yana amsa addu'a, addu'an da aka yi ta a ɓoye. Annahu a'zamu fil adabi wat ta'zim, annahu ablagu fit tadarru'i wal khushu', annahu ablagu fil ikhlas. Wannan yana daga cikin abin da ke nuni zuwa ga isa matuƙa na yin ikhlasi. Sannan yana daga cikin abin da ke nuni zuwa ga isa matuƙa wurin ƙasƙantar da kai da tawalu'u zuwa ga Allah ta'ala. Annahu ablagu fi jam'iyyatil qalbi ala dhillati fi du'a. Yana daga cikin abin da yake nuni mafi isa matuƙa na zuciya takan haɗa ƙasƙantar da kai wurin roƙon Allah ta'ala. Annahu dalilun ala qurbi da'i min maulahu alqarib. Wannan dalili ne da ke nuni akan bawa ya san cewa yana kusa zuwa ga Allah ta'ala, saboda hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya karantar da mu addu'a an fi son ka yi ta a asirce, a ɓoye haka, ba wai kana ɗaga murya can ba, kana hayaniya, kana ihu, kana haurugowa ba. Hadisi da ya zo a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ranar sahabbai sun ɗaga sautuka suna kabarbari alhali na tafiya, Annabi ya ce: "Irbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban, innakum tad'una sami'an qariban, aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi." Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa: "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an." Da haka akwai fa'idoji wanda yake masu yawan gaske ƙarƙashin abin da ya shafi koya addu'a, saboda yanayin lokaci za mu je gaba. Malam yake cewa daga cikin ladubba dai har wa yau na addu'a, al-Imamul Ghazali, Allah ya ji kansa, ya faɗa daga cikin ladubba na abin da ya shafi addu'a, yake cewa an yatarassada li du'a'ihil awqatu sharifa. Ana son mai addu'a ya riƙa kirdadan wasu lokuta da suke da matsayi da daraja. Akwai lokuta masu matsayi da daraja, kamar yadda mun san akwai kwanukan da Allah ya keɓance ya ware wanda suke da matsayi da daraja akan wasu kwanakin a shekara. Mun san akwai duk irin wannan da watanni da Allah ya keɓance wasu wata da suke da matsayi da daraja akan wasu watanni din. Shine ce na farko shine ana son ka riƙa kirdadan lokuta masu daraja, ka yaumi Arfa, kaman ranan Arfa a shekara, wa Ramadanu min al-ashhur, kamar wata Ramadana, shi ma wata ne wanda yake da muhimmanci na roƙon Allah ta'ala a cikin wannan wata, Allah ta'ala na karɓan addu'a. Wa yaumil juma'a, haka kuma ranar Juma'a a cikin sati, wa waqatis sahar, da lokacin sahur, min sa'atin layli, daga cikin lokuta na dare. Kaga wannan duk malam ya kawo mana daga cikin lokutan da suke da daraja da matsayi a shekara. Akwai rana guda ɗaya, ranar Arfa. Sannan kuma a cikin abin da ya shafi watanni akwai watan Ramadana. A cikin abin da ya shafi wannan kwanuka na sati akwai ranar Juma'a. Sannan a cikin lokuta na dare, musamman kuma lokaci na sahur, duk lokuta ne wanda yake suke da muhimmanci ka riƙa kula da su, kana kirdadan su na yin addu'a, Allah zai karɓi addu'anka. Na biyu shine an yakta nimal ahwal sharifa, riƙa ribatuwa da wasu yanayi kuma wanda yake maɗaukaka, ka halin zahafi, kamar lokacin da ake yaƙi, wa inda nuzulil gaith, da lokacin da ruwan sama ke sauka, ana karɓan addu'a lokacin, da kuma lokacin tada iqama, kamar yadda wasu malaman suka tafi, wa inda iftar, da lokacin da zaka yi buɗe baki. Annabi ya karantar da mu ana karɓan addu'a a lokacin da zaka yi buɗe baki na azumi. Wa halin sujudi, da kuma lokacin da kake hali na sujada. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, addu'an da ake karɓa lokaci na sujada, da Annabi ya nuna cewa ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Wa fi halin safar, da sanda kake hali na tafiya, duk ana lokaci ne da idan ka roƙi Allah zai karɓa. Na uku, an yad'uwa mustaqbil alqibla, idan za ka yi addu'a inda hali ka fuskanci alqibla, kamar yadda za mu ga wani lokaci a makabarta akan ce mu fuskanci alƙibla. Da yana daga cikin karantarwar addini, karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ka bi buyagi ko inna rididi ba. Ma'a khafdi sauti, tare da sassautar da muryanka, bainal mukhafa, ya zama tsakanin boyewa, wal jahar, da bayyanarwa. Wa Allah ya takallafa saja'a fi du'a, kuma kar ka kallafa ma kanka wasu sai ka riga amfani da wasu kalmomi kamar abin da ya zo kamar nau'i na waƙa, ko ka riga amfani da wani kakale kakale haka, kar ka kallafa ma kanka haka a cikin addu'a. Sannan kuma malami ke cewa abu na huɗu shine al-ikhlasu fi du'a, tsarkake Niyyanka wurin yin addu'a da ƙasƙantar da kanka zuwa ga Allah da kwaɗayi na rahaman Allah da tsoron azaban Allah. Wa an yajzima du'a, kuma ana son ka riƙa girmama wannan addu'a da za ka yi. Wa yuqina bil ijaba, ka riƙa sakankancewa da Allah zai amshi addu'anka. Kuma ka riƙa lalle tabbatar da kwaɗayinka a wurin Allah ta'ala da fatanka. Na biyar shine an yuliha fi du'a, ana son ka nace wurin yin addu'a, ba da ka fara ka gaza ka kasa ba, ka ce ka yi har yanzu kaza, ka yi kaza har yanzu, har yanzu ‘yan uwanka kaza, abokanka sun yi kuɗi, kai har yanzu baka yi ba, ga na ƙasa da kai ma sun yi kuɗi, kai har yanzu baka yi ba. Ka nace wurin yin addu'a. Wa yakuna thalatha, ya kasance thalasan kama yanbaghi lahu an Allah ya sabati al-ijaba, ya kasance so uku. So uku nan abin da malami ke nufi shine duk abin da za ka yi aƙalla ka maimaita shi so uku. Ka roƙi Allah ta'ala ya baka kuɗi, to kai ta maimaita har so uku. Kama yanbaghi lahu an yastabti al-ijaba, kamar yadda kar ka taɓa tunanin cewa amsan naka ta yi jinkiri, har yanzu Allah bai amsa maka ba. Na shida shine an yaftatiha du'a, ka buɗe addu'anka, wa yaktimahu bi zikrillahi ta'ala wa salati ala nabi. Ana son idan zaka buɗe addu'a, ka buɗe addu'a ka kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi. Na farko yayi tawassuli da ni'amallahi as-sabiq. Na biyu yayi as-sana'u ala Allahi azza wa jalla, sannan yayi roƙo. Haka idan muka kalli Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya tsinci kanshi a cikin kifi, ba cewa ya kai Allah fitar da ni ba, sai da ya koma ya yi itirafi shi kuma bi zambi. Itirafi bi zambi saboda ai laifi yayi, yi ma Allah laifi ne, Allah ya kaddara mai shiga cikin kifi. To sai yadda ya nuna shi fa mai laifi ne, ya yadda shi mai laifi ne, kamar yadda hukuma ta kama mutum so take kawai ka amsa kai mai laifi ne, ka amsa kayi laifin ko da baka yi ba. To mu a shari'a ba yadda ka amsa abin da baka yi ba, wannan akwai zalunci a ciki. Amma shi laifi yayi, sai ya itirafi da cewa yayi laifi. To wannan itirafin da cewa yayi laifi hanya ne daga cikin hanyoyin da ladubba daga cikin ladubban da idan kai za a karɓa addu'anka. Wa nada fi zulumat Allah ilaha illa anta. Kaga na farko yayi yabo zuwa ga Allah da kaɗaita Allah, subhanaka, kuma ya tsarkake Allah, sai ce inni kuntu minaz zalimin, lalle ni ina kasance cikin azzalimai. Cewa inni kuntu minaz zalimin shine al-i'tirafu bi dhanbi din. Wannan kawai ya faɗa sai Allah ya fitar da shi, bai ce Allah fitar da ni ba. Ashe da zaran kayi sana'a alallahi azza wa jalla, kayi ambaci Allah, ka yabi Allah, ka kaɗaita Allah ta'ala, idan ka itirafi bi dhanbi, Allah ta'ala ya san menene, sai Allah ta'ala biya maka wannan buƙata. In ka itirafi da ni'ima, Allah ya san me kake buƙata, sai biya maka buƙata. Amma daga cikin abin da ake so kuma yanzu idan kai sana'a alallahi azza wa jalla, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan kai salati, sai ka faɗi roƙonka. In ka faɗi roƙonka, shi ma ana son, wasu malamai suka ce a tsakiyar addu'anka kai salati, a ƙarshe ma ka yi haka. Duk waɗannan yana daga cikin abubuwa da addu'o'i da ladubba da malamai suka karantar a littafai wanda ke daban-daban. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon dubawa da aiki, Allah ya biya mana buƙatunmu. To ya buɗe addu'ansa kuma ya cike ta da ambatan Allah ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai kai roƙon abin da zaka roƙa na Allah ta'ala ya biya maka. Na bakwai shine at-tauba wa raddil mazalim, yawaita tuba. Yawan tuba kawai yakan sa Allah ya biya maka buƙatanka. Yawan istighfari, neman gafaran Allah ta'ala. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi yasa wani malami yake cewa idan kai riko da abu guda biyu, ba za ka taɓa taɓewa a duniya ba, a lahira Allah ba zai maka azaba ba. Matuƙar kai riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai riko da istighfari, Allah ba zai maka azaba ba, ba za ka taɓe a duniya ba, ba za ka haɗu da azaba a lahira ba. Ƙarƙashin ayan nan da muka ji Allah ke cewa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai zama zai musu azaba matuƙar kana cikin su ba. To ashe tun da har Annabi idan yana cikin kafirai Allah ba zai musu azaba ba tun da yana tare da su a lokacin. Ashe kaga to wanda ya bi annabin fa, sannan kuma a yanzu da ba shi fa, idan kai riko da sunnansa, ka tamfar kaman yanzu gashi kana tare da annabin ne, Allah ba zai tabar da kai a duniya ba kuma ba zai maka azaba a lahira ba.
Na biyu shine al-istighfar, kamar yanda kafirai saboda istighfari da suke yi wurin aikin haji, suna dawafi, suna gufuranaka gufuranaka, suna iface iface. To Allah ya ce saboda wannan istighfarin da yake suke yasa Allah bai musu azaba ba. Idan muka koma kisa na Hassanul Basri, Allah ya ji kansa, za mu ga akwai abubuwa da yake karantar da mu. Kamar yadda malamai ke ba da labari a kisan shi, wani ya zo ya tambaye shi bai da kaza, bai da wane ne, wani ya zo ya tambaye shi fari, wannan ya zo ya ce ya tambaye shi rashin haihuwa, wannan ya zo ya tambaye shi ya mai magana talauci. Duk wanda zai ce ka je kai istighfari. Bayan ya gama aka ce wannan ya ce kaza, ka ce je kai istighfari, wannan ya ce kaza, an ce je kai kaza, wannan duk dai matsala daban-daban an ce ku yi abu guda ɗaya. Sai ce Allah ta'ala ya faɗi haka a Qur'ani: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ka ce musu ku yi istighfari, shi mai gafara ne, zai gafarta maka. Yursilis samaa alaikum midraran, kuma in kana neman ruwan sama Allah zai saukar maka matuƙar kana istighfari. Wa yumdidukum bi amwalin, kana cikin talauci sai Allah ya baka dukiya matuƙar kana istighfari. Kana neman ɗa sai Allah ya baka ƴaƴaye nagari ba na banza ba matuƙar kana istighfari, shine wa banina. Wa yaj'al lakum jannatin, kuma kana neman albarkan gona matuƙar kana istighfari sai Allah ta'ala sa gonanka ta yi albarka, shine wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah ya sanya muku ƙoramu masu gudana masu albarka. Da haka yawaita tuba. Wa raddul mazalimi, mai da kayan da ka zalunta ko ka ƙwace ko ka riƙe na wasu ka maida musu in kana son Allah ya karɓan addu'anka. Wal iqbal ala Allah, fuskanta Allah azza wa jalla, kana mai da al'amura zuwa gare shi, kana koma zuwa gare shi. Da haka za mu takaita a nan. Malami ke cewa addu'a ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Lafazin addu'a ya zo a Ƙur'ani ala wujuhin, a fuskoki. Na farko ya zo da ma'ana na alƙaulu, inda Allah ke cewa fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Na biyu ya zo da ma'ana na al'ibada, inda Allah ke cewa anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Na uku ya zo da ma'ana na annida, inda Allah ke cewa wala tusmi'u summu du'a. Sannan na huɗu ya zo da ma'ana na al-isti'ana wal istighatha, wad'u shuhada'akum. Na biyar ya zo da ma'ana na al'azab wal uquba, tad'u man adbara wa tawalla, ay tu'adhibu. Na shida ya zo da ma'ana na al-ardi, wa ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar, ay a'riduha alaykum was-su'alu nahwa ud'uni astajib lakum, wa tasmiya nahwu la taj'alu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum li ba'din. Wannan wuraren da lafuzan addu'a zuwa cikin Alkur'ani kenan, da lafuzza wanda ke ma'anoni daban-daban. Da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya kawo fa'idan da ake samu ƙarƙashin addu'a guda tara, sai dai yanayi na lokaci za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan akwai wasu abubuwa da akwai abin da akan ce mishi al'itida fi du'a, ƙetare iyaka da ƙetare wuri da wuce gona da iri, wanda idan ka yi shi a cikin addu'a to Allah ta'ala ba zai karɓa addu'anka ba. Sai mu je sauran littafai don mu duba mu fahimci me ake kira da al'itida fi du'a. Ga wata ƙaramar littafi ma na wani malami Muhammad bin Ahmad Alfifi da ya rubuta, ya sanya mata suna al'itida fi du'a, akan i'tida ɗin kawai yayi. Sannan daga cikin littafan da za mu je mu ƙara sai neman ƙara samun ƙarin bayanai, akwai littafi ta ɗaya daga cikin manyan malamai, Dr. Bakar Abu Zaid, ya rubuta ya sanya mata suna Tashihu Du'a, ta yadda za ka inganta ko ka gyara addu'anka. Dan daga ciki akwai wani abu da ya kawo mana na sharuɗoɗin da yakan sa a karɓi addu'anka da abubuwan da ke hana a karɓi addu'an mutum. Da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu da kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, sai a haƙuri da abin da ya sawwaka. Wannan wanda ya karatun almajiri ne mai rauni ne, ɗaya ne daga cikin almajirai na waɗanda suka gabatar da sauran nasihun, ɗalibinsu ne kuma ɗalibin jagoranmu ne Malam Bello. Da fata Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya sa mu dace da alkhairai, Allah ya shigar da sa mu shiga watan Ramadana lafiya, Allah sa mu fita lafiya, Allah ya haɗa mana duk albarkatun da ke ciki.
Amin.
Waɗanda kuma aka zalunta da waɗanda ake kan zalunta da waɗanda ake shirin zalunta, muna roƙon Allah ta'ala ya musanya musu da abin da yake mafi alheri.
Amin.
Kuma shi wanda yake ƙoƙarin zaluntar nasu, Allah ya canza mana shi ya kawo mana da wanda yake mafi alheri.
Amin.
Kuma ga watan nan mai ta tawassuli da ita muna addu'a, addu'an nan da Annabi yayi Na dukkan wanda Allah ya bashi shugabancin al'umma ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi.
Amin.
Wanda ya bashi su aka ba shugabancin al'umma ya sassauta musu, Allah ka sassauta mishi.
Amin.
Daga cikin abin da ke zai nuna maka, sai kai tsammani ka ɗauka ba ma guje ne ko fegan ne, sai wata Ramadana ya zo za ka haifar da wani fitina a cikin al'ummanka, a cikin waɗanda kake shugabanta. Magabata suna cewa duk shugaban da ba tausayi da rahama na waɗanda yake shugabanta a tare da shi, sukan ce wallahi babu alheri a tare da shi. Da haka kwalta, fitilla da sauransu duk aikin banza ne matuƙar za ka kashe wanda zai bi kwaltan, matuƙar za ka kashe wanda zai ga hasken. To wa zai bi kwaltan, wa zai bi hasken, wa zai ga hasken idan har ka nakasa waɗannan mutane din? Da haka Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara dukkan wasu kurakuranmu. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda ake yantawa a cikin watan Ramadan.